بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Laraba, wadda ya yi daidai da 3 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wadda hakan ya daidai da 13 ga watan 3, miladiya 2024, wadda muka fara jin ma'anonin Ƙur'ani wadda suke da yake da alaƙa da wannan sura da kuma na Suratul Fatiha da kuma isti'aza da kuma abubuwan da ke da alaƙa na wannan wata da muke ciki na mai albarka, watan Ramadana, game da abubuwan da ke cikinta na alheri da sauransu, wadda da yawa za ka ga malamai suna karantar da Alƙur'ani da abubuwan da ke da alaƙa da tarjama na Ƙur'ani, wadda a jiya muka fara. Yau kuma za mu tashi kan abubuwan da ya shafi ci gaba da magana da muke akan abin da ya shafi isti'aza a cikin Ƙur'ani. Me ya kamata a ce mutum ya yi game da abubuwan da ya shafi isti'aza? Wasu irin sigogi ne suka tabbata daga manzon Allah duka su tabbata a gare shi? Sannan kuma shin isti'aza yana daga cikin abubuwan da yake cikin Alƙur'ani ko kuma baya ciki? Yau za mu tashi kai insha Allah subhanahu wata'ala. Muna tare da ɗan uwa Bilal, wanda shi ne zai dinga karanta mana abubuwan da ke ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, kamar yadda muka fara faɗa jiya, ya kawo mana wannan abin da ya shafi isti'aza, kamar yadda ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana daga cikin makaranta Alqur'ani wanda suka karanta da irin wannan siga, sauran magabata wanda suka karanta irin su Umar dan Khattab da irin su Abu Amr da sauran makaranta Alqur'ani sukan fara buɗe karatunsu ne da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan mun tsaya akan siga na shida da za mu tashi kan kalan isti'aza da ya zo daga manzon Allah duka su tabbata a gare shi, nau'uka da suka zo daga sahabbai da kuma sauran magabata. Malaici ya zo wani siga da ke cewa a'udhu billahi al-azim bi wajhihi al-karim wa sultanul qadim min ash-shaytanir rajim. Wannan an rawaito shi daga Abdullahi dan Amr dan As, idan Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa manzon Allah duka su tabbata a gare shi annahu kana idza dakala al-masjid, manzon Allah ya kasance in zai shiga masallaci. Wannan kamar yadda ya zo hadisin, in ya zo manzon Allah zai shiga masallaci da sallan asubahi yakan karanta wannan, kamar yadda ya zo cikin Sunan Abi Dawud. Kuma manzon Allah duka su tabbata a gare shi ce wanda ya riga ya karanta wannan isti'aza in zai shiga masallaci ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. In ya karanta wannan in ya shiga masallaci da asuba, yana shiga masallaci shedan zai ce yau an tsare ka daga sharri na yinin yau duka.
Wannan ka gana daga cikin abubuwan da ya shafi isti'aza, in mutum yayi zai samu tsari daga shedan da kuma abubuwan da ke da alaka da sharrin shedan da abubuwan da ke da alaka da shi. Sannan kuma akwai nau'uka da suka zo na isti'aza daban-daban, kamar yadda muka karanta. Na farko akwai a'udhu billahi al-azim minash shaitanir rajim, akwai a'udhu billahi al-azim as-sami'ul alim minash shaitanir rajim, akwai kuma a'udhu billahi al-azim minash shaitanir rajim inna Allaha huwas sami'ul alim, akwai kuma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim inna Allaha huwas sami'ul alim. Akwai kuma ƙarin wani isti'azan, asta'izu billahi aw nasta'izu billahi minash shaitanir rajim, ko ka ce asta'izu billahi, ina neman taimakon Allah, ko kuma minash shaitanir aw nasta'izu billahi minash shaitanir rajim, ina neman taimakon Ubangiji game da shaitan wanda yake jefefe daga rahamar Ubangiji. Da kuma ya zo wani magana, a'udhu billahi alqawi minash shaitanir gawi, duk wannan ma sigar ya zo. Akwai a'udhu billahi almajid minash shaitanil marid, shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da ya zo na siga, wadda wannan ruwaya ce da a cikin littafin al-Muharrar al-Wajiz na Ibn Atiya ya rawaito wannan magana, Ibn Ashur ya rawaito wannan magana. Akwai kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim wastaftihu Allah wa huwa khairul fatihin, kace muna neman Allah ya tsare mu da sharrin shaidan wanda yake mai jefeffe daga rahaman Allah, kuma muna budewa da sunan Allah, kuma Allah shine mafi alherin da ya kamata a buɗe duk wani abubuwan da za a nemi taimakon Allah da buɗe duk wani abubuwan da za a buɗe a cikin rayuwa da ake yi. Da kuma ciki ya zo a'udhu billahi as-sami'il alimur rahmanir rahim minash shaitanir rajim wa a'udhu bika rabbi an yahdurun aw an yadkhula baiti alladhi yu'miruni. Wannan ma ya zo wannan siga. Akwai kuma rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan ayar ta zo cikin Suratul Mu'min, wadda kuma yana daga cikin ake neman mai isti'aza da neman tsarin Ubangiji game da abubuwan da ya shafi shedan da sharrin sa da kuma abubuwan da ke da alaka da shi. Kuma akwai kalmar da ta zo a'udhu billahi sami'il alimi min hamzihi min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Duk wannan ma ya zo a cikin Qur'ani, da kuma yadda za mu zo mu ji tafsirin me malamai suka faɗa akai. Malai ce wa hadhihi siga wa innama rawat an ba'd as-salafi fa innama sahha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam huwa al-awla bil ittiba. Yace wayannan ruwayoyi an rawaito su ne daga magabata daban-daban. Yace amma abin da ya zo daga manzon Allah shi yafi kowanne inganci, shi yafi kowanne cancantan da ai amfani da shi sama da na kowa. Shi yasa duk abin da ya zo daga manzon Allah to ba wani wanda zai zo da wanda yake kamanceceniya da shi, ko ma a ce ma yafi na manzon Allah, ya baruka su tabbata a gare shi. Sannan mala ya ce a wasu wajaje ne ake yin neman taimakon Allah a cikin abubuwan da ya shafi wannan isti'aza. Tatakawwanu al-isti'azatu kama yaqulu ba'du ahli al-ilmi min kamsati arkani hiya. Akwai hanyoyi guda biyar wadda ake neman isti'aza, ake neman taimakon Ubangiji akan shedan. Kamar inda ya zo na farko al-isti'aza wa lafzuha wa qad taqaddama. Al-musta'az wa huwa al-mu'min alladhi radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Wadda ke neman taimakon Ubangiji wajen yin isti'aza, to shi wanda ya yarda ne da Allah shine ubangijinsa, kuma ya yarda da addinin musulunci, ya yarda manzon Allah annabin Allah ne, kuma Allah ne ya aiko shi. Wa nadaqa bi isti'aza, kuma ya faɗi isti'aza a bakin shi. Wa watanahu inda qalbihi, kuma ya ajiye shi a cikin zuciyarsa au akan kuma da harcensa. Fa aikana anna hadha al-isti'aza tahmirun bi idhnillahi min ash-shaytanir rajim, kuma ya tabbatar da cewa wannan isti'azan da yayi yana sawa a ransa cewa lalle wannan isti'aza zai taimaka masa, zai tare shi da sharrin shedan, kuma zai tare shi da wasu fitintunu da shedan yake raya wa mutane da sauransu. Sannan mala ya ce al-musta'adhu huwa Allahu jalla wa ala, wanda ake neman taimakon sannan shine Ubangiji wanda yake maɗaukaki, alladhi man ista'adha bihi a'adahu, wanda ya nemi taimakon Allah to Allah me shi zai taimake shi. Ka zo ka ce ba ka mai da al'amuranka duka zuwa ga Ubangiji, ka zo zaka karanta Alqur'ani sai ka fara neman taimakon Ubangiji dan ya tsare ka da sharrin shedan, saboda ka ga me yanzu ka nemi taimakon abin da ya tare ka da abin da ya shafi sharrin shedan wajen ko ka yi riya ko ka yi kuskure a cikin karatun da gangan.
Ko kuma ka yi wani abubuwan da bai dace ba a cikin wannan karatun da za ka yi, ko ka canja abin da ya shafi ma'anan Qur'ani, ko ka canja wasu kalmomi da za su iya kawo matsala a cikin abubuwan da ke da alaka da shi. To duk wannan ka nemi wannan taimakon, kana roƙon Ubangiji ya tare ka da wannan fitina na ash-shaytan wanda yake mai jefeffe daga rahamar Ubangiji. Sannan wa ajara wa asma wa hafizahu wa hamahu, kuma ya tare ka ya kiyaye ka da abubuwan da yake ciki, kama a aza Maryam ibnatahu ibnata Imrana wa zuriyatahu, kamar inda Nana Maryam Allah ya tsare ta da ita da zuriyarta. Saboda me? Saboda ai addu'an da ma'aifinta yayi shine me? Imran. Yake cewa qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahi wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga me ya ce? Ya Allah, ni dai mace na aifa. Tace ya Allah, mace na aifa, kuma ai namiji yafi akan mace, amma dai duk da haka ma me ya ce? Ya Allah, ina neman tsarinka da ka tsare ta da ita da zurriyarta daga shedan wanda yake jefefe daga rahaman Allah. Wanda me fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasana wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'an ya kiyaye su abin da yake ciki. Kamar inda ya zo tabbatacce hadisi daga Abu Hurairah, dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ce me babu wani ɗa da za a haife shi a nan duniya face shedan ya zungure shi, ya me ya cutar da shi, sai dai Maryam da ita da ma'aifiyarta. Su ne wannan Allah bai da ita da ɗanta kuma da me da zuriyarta duka, shine wanda Allah subhanahu wataala ya tseratar da su akai. Kamar yadda wannan hadisi ya zo a cikin Muslim, ya rawaito shi a cikin babi da yake falala, Imam Nawawi ya buɗe babi da falalan Annabi Isa, ya kawo wannan hadisi na manzon Allah duka su tabbata a gare shi. Malice fasta'adu innama takawwana billahi jalla wa ala wa asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula. Kaga ka nemi taimakon Ubangiji ne wajen da yake shafi sunan nakin Ubangiji madaukaka, kyawawa, mafiya kyau, da kuma siffofi da yake mai maɗaukaki, da kuma cikakkun kalman Ubangiji wadda bai ba wanda zai iya cutar da su, barrin wala fajirin, mai wadda yake mafi kwaloluwan biyayya da kuma wanda yake fajiri, mafi kwaloluwan saba wa Ubangiji. Kuma ya zo a cikin Qur'ani, Allah yake cewa fa idza qara'ata al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Kuma Allah ya ƙara cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Da faɗin Ubangiji da ya ƙara cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Wannan ayoyi guda biyu su kaɗai ne suka zo cikin Qur'ani, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Wannan ɗaya tana cikin Suratul A'raf kamar yadda ya zo, ɗaya kuma tana cikin Suratul Fussilat. Wayannan ayoyi guda biyu ne suka zo a cikin Qur'ani wadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗi haka. Kuma ya zo cewa Allah subhanahu ta'ala yana cewa inna fi sudurihim illa kibrun ma hum bibaligi fasta'iz billah innahu huwa samiul basir. To kaga nan me sai zama Allah ya ce innahu huwa samiu, Allah shi mai ji ne, albasir kuma mai gani ne, wadda ganin sa ya jin sa ya mi ya yalwaci ko ina, ganin sa ya yalwaci ko ina. Wa qala Musa alaihi salatu wassalam fi ma zakarahu anhu Allah azza wa jalla. Annabi Musa yake cewa me? A'udhu billahi an akuna min aljahili, ina neman tsarin Allah dan in zama cikin me jahilai wanda me ba su san abin da yake na alaka na shari'ar musulunci da kuma abubuwan da ke da alaka Ubangiji ya faɗa ba. Wa qala Yusuf alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf ce ma'adallah. Kaga shi ma ce me ina neman taimakon Ubangiji. Kaga bai nemi taimakon wani a nan ba, ya nemi taimakon Ubangiji a ciki. Ai a'idhu billahi, ina neman taimakon Ubangiji. Kama warada al-isti'aza kasirun bi asma'illahi ta'ala, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kaga me kana neman tsarin Ubangiji da rabbin falaki, da abin da yake tafiya na kai kawo, da kuma ubangijin mutane, kana neman taimako Ubangiji akai. Wa qala Musa alaihi salatu wasalam, Annabi Musa ya kara cewa me inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Yace ni na nemi taimako a wajen ubangijin wanda yake shine me wanda ake neman taimakonsa, wanda shi kadai ake mai da al'amura zuwa gare shi, wadda ba su yi imani da ranar da za a zo a yi hisabi, ranar da za a zo a yi jaza'i na ranar tashin alkiyama ba. Kuma ƙarin faɗin Ubangiji da yake cewa me wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduru. Ya Allah, ina neman tsarinka da shafa na shedan, kuma ina neman tsarinka da me da ya cutar da ni. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ma ya faɗa rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmi. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da in faɗi abun da me In roƙe ka game da faɗi wani abin da yake, ko kuma in roƙe ka abin da mai bani da ilimi. Lokacin da Ubangiji yake ba da labari game da dan Annabi Nuhu bayan an halakar da shi, ya ce inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimin. Sai Allah ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik wa la tas'alni an ma laysa laka bihi ilmi inni a'idhuka an takuna min jahili. Ce a'udhu bi rabbi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmi. Sai nemi wannan tsari daga Ubangiji akai. Wa qalat Imran, imra'at Imran, imra'at Imran ma ta ƙara faɗa faɗin Ubangiji da yake cewa inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wadat wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga na mami taimakon Ubangiji ta nema game da abin da ya shafi shedan wanda yake jefeffe daga raman Ubangiji. Saboda me yasa ake neman taimakon shedan? Saboda yayi alƙawari game da Ubangiji a gaban Ubangiji cewa me shi sai ya halakar da zuriyan Annabi Adam dukansu, sai dai me sai istisna ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka wanda suke me masu kyautata ma wajen bauta, masu yi dan Allah. To wannan isti'azan da yayi, da ya nema, sai Ubangiji kuma ya ba mu daman cewa me mu kuma ya ba mu makamin da za mu dinga tare shi game da abin da ya shafi me wannan fitina da in ya zo yana yin shafa a cikin mutane. Haka kuma ya zo Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa me qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kaga annana Maryam take cewa ya Ubangiji, ni ina neman tsarin Ubangiji da kai in dai ka kasance me kai dai mai tsoron Allah ne, ya kamata ka ji tsoron Allah. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya nemi ya mata nafaka fi ruhi, lokacin da zai mata huri. Kuma ya zo wani hadisi manzo Allah buka tabbata gare shi yana cewa mutum ya ce me a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je wajen zama ya zanna a wajen zama ya faɗi wannan kalmar har ya bar wannan wajen, babu abin da zai cutar da shi. Haka manzon Allah buka tabbata a gare shi ya faɗa. Malaci wala tasahhu al-isti'azatu bi ghairi Allah, kuma bai inganta, bai cancanta, bai halatta mutum yayi nemi taimako ga wanda mai ba Ubangiji ba, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, abin da Ubangiji mai shi kadai ke yi, wanda bawa zai iya yi, taimake ni ka zo ka miƙo min kaza, wannan ba matsala. Amma duk abin da Ubangiji ne kadai ke yi, taimake ni ka bani lafiya, ba wanda isa. Taimake ni ka bani abin da ka sa in ji na ƙoshi, ba zai yi ba. Sila ne ka ci abinci, amma ƙoshi Ubangiji ne sai ya ga dama ka ƙoshi. Baka isa dan ciya cinka dan abin da zaka cin Allah bai ga dama, bai kaddara zaka ƙoshi ba, ba za ka ƙoshi ba. Amma me ne ba za ka sa ka ce kuma ni yanzu ba zan ci komi ba amma zan ji na ƙoshi, a'a ba zai yi ba. Dole ne Allah ya sa asbab ne sai ka ci, kuma in ka cin zaka ƙoshi. Wannan na daga cikin sabuba ne da me wannan daban. Malai ce Allah la tadfa'u sharru wa la taj'alu al-khaira, kuma me ba zai iya tare ma sharri ba, kuma ba zai iya me tare ma abin da yake, ba zai iya kawo ma kuma alheri ba. Bal mimman yazidu al-musta'adhu khawfan wa rahaqa, kama qala ta'ala fi suratul jinn wa annahum kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala na ba da labari cewa me akwai waɗanda sun kasance daga cikin mutane daga kuma suna neman taimako game da abin da ya shafi aljanu. Da an samu a jahiliya in mutum ya zo waje zanna sai ya ce ina neman tsarin shugaban aljanu na wannan wajen da ya tare ni ga sauran wanda suke ƙarƙashin sa wawaye. Sai shedanu suke ganin cewa a yanzu dan adam ma na jin tsoron su, har suna jin suka fara samu mai ɗaukaka, suna jin cewa mai su ma suna da wani girman kai da za su gwada da kuma wani ɗagawa da za su dinga gwadawa cewa ai su ma yanzu sun kai wani abu ne da mai har ana iya neman taimakon su a wajen da abubuwan da yake ba za su ba Ubangiji ne mai yi akai. Sai zamana ana shirka, ana haɗa Ubangiji da wannan. Sannan kuma na huɗu, wajajen da ake neman isti'aza, al-musta'adhu wa huwa ash-shaytanur rajim, a'adha Allahu minhu. Kana neman taimakon Ubangiji ya tare ka da shaidan da abin da ya shafi sharrin sa. Sannan a rukuni na biyar min arkanil matalib alladhi min ajliha yasta'adhu al-muslim wa huwa as-salamatu fi dinihi wa dunyahu min ash-shaytani wa waswasihi wa makaidihi wa jami'i shururihi. Sannan kana neman Ubangiji ya tsare ka da shaidan na sharrin sa na a cikin addininka da cikin kuma rayuwarka da kuma abin da ya shafi mai ya sa ma waswasi, ya kawo ma kaidi da mummunan abu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari ga ubangijin talikai, malikin nasi, mamallakin mutane duka, ilahin nasi, kuma gare shi Ubangiji ake mai da al'amura zuwa ga Ubangiji gare shi. Kuma kaka da cewa qul a'udhu bi rabbi, qul a'udhu wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya Allah, ina neman tsarinka da abin da ya shafi mai huri na shedan ko kuma shafa na shedan, kuma ya Allah ina neman tsarinka da ya cutar da ni. Kuma yana daga cikin abubuwan da aka samu daga manzo Allah su tabbata a gare shi, yana faɗa da safiya da yammaci ke cewa Allahumma fatiris samawati wal ardi Alim al-ghaibi wash shahada, rabbi kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytanin wa shirkihi wa ana afratahu ala nafsi su'an aw ajharahu ila muslim. Wannan addu'a an samu manzo Allah su tabbata a gare shi ya karantar da ita, kuma ana yin ta a safiya da yammaci. In mutum yayi wannan, to lalle yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala zai tare shi da wasu sharruruka da ke faruwa na wannan yini, kamar inda ya zo wannan magana a cikin takriji da zai zo a gaba da za mu yi magana a kansa. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim cikin littafinsa Igasatul Lahfan an Masayid Shaitan, بعد أن ذكر هذا الحديث، bayan ya kawo wannan hadisin ya ce fatadammana hadha alhadith الشريف الاستعاذة من الشر وأسبابها وغايتها في الشر كلها. Kaga wannan hadisin ya tattara abubuwan da ke da alaka na tare mutum game da abin da ya shafi shedan da sharrinsa, da kuma abin da yake na ƙololuwa ma abin da yake wa mutane, ya dinga sa wa mutane wasu wasi a cikin ƙirjinsu, da kuma abin da zai iya sa su har ya cutar da su ko kuma su cutar da wani ɗan uwansu musulmi. Imam Tabari yake cewa me a cikin wannan magana? Yace me? Ai astarji'u billahi, ina neman tsari, ina neman taimako Ubangiji, duna ghairihi min sa'ir kalqihi, kuma bayan duk wani wanda yake me, wanda yake halittan Allah ne. Kai kana neman tsari ne ga wajen Ubangiji kuma bayan duk wanda me, wanda kuma baka neman tsari a wajen wanda yake wanda ba Ubangiji ba. Shine abin da ya kamata mutum ya kula da shi. Ibn Kasir ma ya faɗa haka, yake ce astarji'u bi janibillahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari ga shedan kuma game da abin da ya shafi mai ya cutar da ni, game da abubuwan da ya shafi ya cutar da ni akan addini na ko a cikin rayuwa na, ko kuma ya samu waswasi, ko kuma ya kawo min wani abubuwan da ke da alaka da wannan, da wanda zai cutar da ni. Sannan kuma al-isti'aza laysa bi ayatin min al-Qur'an. Shin isti'aza tana cikin Qur'ani ko kuma ba ta cikin Al-Qur'ani? Isti'aza malamai sun yi maganganu akai cewa ba ta daga cikin abin da ya shafi mai Al-Qur'ani, ba aya ce a cikin Qur'ani ba, sai dai Allah subhanahu ta'ala yayi umarnin da me a karanta ta. Dan Allah ya ce fa idza qara'ata al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Fa hadhihi al-ayatu hiya al-aslu fi mashru'iyyati isti'azati inda al-qira'ati, wa hiya al-mushtamala ala jami'il alfaz sigat al-isti'aza. Kuma wannan aya ita ce take tabbatar da umarnin Ubangiji, ya ce a nemi taimako ga Ubangiji lokacin da za a mai karanta Alqur'ani, kuma ita ce take tabbatar da cewa me in mutum zai isti'aza, in zai zo karanta a ciki. Kuma malamai sun yi ijma'i cewa me wannan lafazi da zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim baya cikin Alqur'ani, amma dai Allah ya umarni a yi shi, kuma yana daga cikin abubuwan da manzon Allah ne ya faɗe shi. Kuma manzon Allah buka tabbata a gare shi ke cewa ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma, ku saurara ku jini, an bani Alqur'ani da kwatankwacin irinsa. Malamai suka ce shine hadisi. Kuma duk inda Allah subhanahu ta'ala ke cewa me mun saukar ma da littafi da kuma alhikima da hikima, to malamai suke cewa ana nufin cewa Qur'ani da hadisi na manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Ibn Taymiyyah yake cewa lakin al-isti'azatu laysa bil Qur'an ولن تكتب في المصحف، وإنما فيه الأمر بالاستعاذة وهي وهذه القراءة وهذا القرآن. Lallai ba ta daga cikin Alqur'ani, amma dai Ubangiji ya ce a yi nemi taimako ga tsari ga shedan, kuma ba ta daga cikin musafi da aka rubuta. A kowane musafi ba za ga an rubuta cewa mai alisti'aza a farkon littafi ko kuma wani abu da ke da alaka ba. Sannan kuma malaman Larabci sun yi maganganu game da abin da ya shafi li'irabi na isti'aza da kuma abin da ke da alaka da mene isti'aza take da ma'anoni a cikin li'irabi na Qur'ani da kuma abin da ya shafi lugha na Larabci da sauransu. Malai ce al-munasaba الإعراب الآية التي هي الأصل في مشروعية الاستعاذة عند القراءة، وهي قول الله تعالى فإذا قرأت القرآن، لأنه مشتملت كما أشار به سابقا. فإذا قرأت القرآن، الله يتي فإذا أي الفاء الاستفهام، كما أنا تنبياني cewan in za ka karanta Alƙur'ani to ka nemi taimakon Allah. Ai zarfun lizaman, zarfu zaman ne, lokacin da za ka karanta ake magana, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka fara karatu. Zarfu zaman ne. To kaga me ba zarfu makan ba ne, ba zai zama me kawai in kana ko ina ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'a, ba za ka faɗi shi haka ba. So an yi umarni akan cewa me lokacin da za ka bi karanta Alqur'ani sai kai wannan, amma lokacin da kaga shedan na cutar da kai to za ka yi cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shedan yana sa ma wasu wasi, sai ka nemi tsarin Ubangiji da shi. Ana maganan irin wannan abin da ke ciki. Kuma yana daga cikin abubuwan da me Malamai suka faɗa al-mustaqbal mutadammina ma'ana sharti fi mahalli nasb muta'alliqun bi damiril jawabi. Ana nufin cewa mai jawabin shine mai lokacin da zaka karanta al-Qur'an, zaka karanta Qur'ani. Qur'an qira'atan, in an ce wa idza qara'ata, qara'ata ɗin nan qara'a ay fi'l madin mabniyin ala sukun liittisalihi bi damirin wa ta'i damirun lil mukhatab mabniyin ala al-fath fi mahalli raf'i fa'il. Ai da me ana nufin cewa me yanzu ba za ka zo ka ce zan karanta Qur'ani, amma yanzu wane kai kamun ta'awuzi, sai ce yanzu bila kai ka ce min a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma ni zan karanta Qur'anin ba. A'a, ba za a yi haka ba, ba a yi. Damirin ana nufi cewa me kai wanda zaka karanta Qur'anin kai ne zaka yi isti'aza. Ba za a ce a yanzu wane shi zai ma isti'aza, kai kuma kai zaka karanta Qur'ani. A'a, ba a haka. Sai dai me kai da zaka karanta me kai ne zaka yi isti'azar kuma ka karanta alqur'ani. Ba zai isa kuma isti'azar mutum shi kadai in wani ya masa ya ce me shi ne zai ba. Sannan alqur'an maf'ulun bihi mansubun. Qur'ani ana nufin cewa abin da ke da alaka wadda ake karanta shi. Fasta'adha ay alfa'u ratb aljawabi sharti. Asta'idu fi amrin mabniyin ala sukuni الظاهرة والفاعل ضمير مستتر وجوبه تقديره أنت. Ana nufin cewa kai ɗin nan da zaka karanta to ka nemi taimakon Ubangiji akai, ba wai wani daban ake nufi ba. Kai da zaka karanta alqur'ani ka nemi taimakon Ubangiji. Billahi alba'u harfu jarri wal lafzu jalala ismu majrurun bil ba'i wa alamati jarrihi al kasratu ala zahirihi ala az-zahiratu ala akhiriha wal jawabu wal jaru wa majrur muta'alliqun bis isti'aza. Kaga me billahi ɗin nan Ubangiji ai suna ne maɗaukaki na ɗauka na me na Ubangiji maɗaukaki shine me yana da alaka da al-isti'aza me billahi asta'izu billahi inda qira'a, ina neman taimakon Ubangiji lokacin da zan karanta alqur'ani ko kuma abin da zan yi ina neman taimakon Ubangiji da zaka faɗa haka. Min ash-shaytan ay min alfu jarri, shaytan ɗin nan shine me min ame wanda ke tabbatar da abin da ke da alaka. Wa shaytanu ismu majrurun bi ma'ana wa alamati jarrihi al-kasratu az-zahiratu ala akhiri wal jawabu wal jar wal majrur muta'alliqun bil isti'aza. Isti'aza nan da kake me wai ya Allah ina neman taimakon ka, to sai aka ce to akan me kake neman taimakon Ubangiji? Sai ka ce game da shedan wanda yake jefeffe daga Rahman Ubangiji. Kamar haka kake nufi. Ya Allah na ce ina neman a'udhu billahi, sai ka tsaya iyana, to baka karasa jawabin ba, sai ka ce mina shaytani. Shedan ɗin nan shine me? Ashe da kace a'udhu billahi abin da kake neman tsarin wancan abin da ka nemi tsarin Ubangiji ya tsare ka shine me? Shine yanzu ka kawo jawabin da kake son a tsare ka da shi din shine me? Sharrin shi shedan din da abin da ke da alaka. Ar-rajim sifatun lishaitani majrurun misluha mislun wa alamati jarrihi al-kasratu zahiratu ala akhirih ba'un bi ma'anahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai ina neman tsarin Allah daga shedan wanda yake jefeffe daga rahaman Ubangiji. A'udhu kuma fi'l mudari'in yuqalu azta a'udhu kama yaqulu adha ya'udhu awdhan wa i'adan wa ma'adan. Duk kana neman taimako ne ga Ubangiji, ana karanta shi haka ana neman taimako. Wa qala Yusuf alaihi salatu wassalam ma'adhallah ai a'idhu billahi, ina neman tsari gawa ga Ubangiji, nake neman tsari game da shedan. A'udhu billahi bi ma'ana a'tasim billahi, ina mai dogaro ga Ubangiji. Kama ja'a fil hadisi Abi Hurairah fi du'a inda dukhul al masjid, kama inda ya zo a cikin addu'a hadisin Abu Hurairah ke cewa manzala ce Allahumma a'simni minash shaitanir rajim. Lokacin da zaka fita in kai salati wa manzala ka ce min Allahumma a'simni minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Ubangiji game da shaitan wanda yake jefefe daga rama. Wa qala al-Hasim Himari yukhatabu qablahu wa a'udhu bi fi'li ash-shiratu innama ya'udhu dhallan bil aziz liya'simu. Ai a'tasimu bi rabbi, ina neman dogaro ga Ubangiji, ma'ana a altaji ila Allah, ina dogaro ga Ubangiji. Qala ibn al-Faris al-ainu wal wawu walladhi asluha sahihan yadullu ala ma'ana al-wahid wa huwa al-ihtijadu ila shay'in. Ka dogara ne me ga wani abu, waye ne ka dogara da shi? Shine Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Ai wa bi ma'ana astarji'u billahi, ina neman dogaro kuma ina neman tsari amma gawa ga Ubangiji ya tsare ni daga sharrin abin da yake shedan wanda yake jefeffe daga rahamar Ubangiji, wadda shi asalinsa dama la'ananne ne, wadda Allah subhanahu wataala ya tsine masa kuma me ya sa shi har abada ba zai albarka a cikin rayuwarsa ba, kuma har abada shi yana daga cikin abubuwan da Allah ya riga ya halicce shi saboda haka, kuma dama ya riga ya saba Ubangiji, shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsine masa kuma aka kore shi daga cikin rahamar Ubangiji da yake ciki. Ina ganin sai mu tsaya a nan. In Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, sai mu zo mu ji tafsirin ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai mu ji tafsirin ta. Sannan kuma in Allah mai kowa mai komai ya ƙara ba mu lokaci, sai mu ci gaba da abubuwan da muka tsaya. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya mana rahama. Ya Allah, muna roƙon Allah mai kowa mai komai, akwai ƴan uwa da suke da wasu abubuwa da ya shafi taimaka ma bayin Allah game da yanayin da ake ciki. Kowa ya riga ya sani a wannan anguwa tamu da abubuwan da ke da alaka da wasu wajaje. Muna roƙon Allah irin wayannan bayin Allah, Allah ya sa musu albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya sa musu albarka a cikin dukiyoyinsu, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, Allah ya ji kan iyayensu da iyayen iyayensu. Ya Allah, muna roƙonka mu ma Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ya Allah, kar ka bar mu da wayenmu da dabaranmu. Muna roƙonka mai kowa mai komai, Allah ka mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, abin da yafi ƙarfin mu, ya Allah, wannan ƙasa tamu, Allah kana ganin a cikin ta yadda muke ciki. Allah, mu mai da al'amuran mu zuwa gare ka. Ya Allah, ka mana sauƙi a cikin ta. Ya Allah, kar ka bar mu da wayenmu da dabaran mu. Ya Allah, ka mana sauƙi da saukin ka. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, kowa na da buƙatunsa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da fitina, Allah ka zai da shi akai. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رحمه الله وبركاته. رحمه الله وبركاته.